A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan dandali na tunasarwa wanda ni Muhammad Ali Yusuf Bauchi nake amfani da wannan dama wajen isar da 'yan uwa da abokan arziki wasu saƙonni kamar haka. Akwai wasu abubuwan da suke ɗan faruwa wanda a matsayinmu na ma'aikatan asibiti mun fara noticing haka, wanda na ga akwai buƙatar in sanar da mutane don su dawo alert akan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Abin ya taƙaita ne akan ma'aurata. Dukkanmu mun san cewa lokacin da aure ya tashi, waɗanda suke da nufin yin aure ɗin sukan je asibiti saboda a musu wasu gwaje-gwaje na wasu cututtuka. Waɗannan cututtuka ne wanda suke iya yaɗuwa tsakanin ma'aurata. Lokacin da aka samu ɗaya daga cikinsu yana da shi, ɗayan baya da shi, to da zaran sun yi aure, wanda ba shi da shi ma zai kamu da wannan cuta. Wannan ya sa ake zuwa a yi waɗannan gwaje-gwaje saboda a ɗauki matakai da suka dace kafin wannan aure ya gudana. Daga cikin gwaje-gwajen da ake yi, akan yi gwaji da ake ce masa RVS, wato gwaji ne na HIV, dukkanmu mun san wannan cuta. Sa'annan akan yi gwaji akan hepatitis, hepatitis B da hepatitis C. Waɗannan hepatitis ɗin guda biyu dukansu su ma sukan yaɗu tsakanin ma'aurata. Akan yi gwaji na syphilis, sa'annan akan yi gwaji na HB genotype, wato gwajin da ake yi idan ana gudun kar ma'aurata su auri yara da za su kasance masu sikila, ciwon sikila. To yawanci yadda tsarin yake shine idan aka tashi yin aure, su ma'auratan sukan je asibiti tare da 'yan uwansu, 'yan uwan matan da kuma 'yan uwan mijin za su je asibiti a yi gwaji. So waɗannan 'yan uwa za su kasance shaida a bisa gwajin da za a yi da kuma sakamakon da za a bayar. Kafin kuma a je wajen ɗaurin aure a yi amfani da waɗannan takardu don a tabbatar da lafiyansu ƙalau kafin a ɗaura aure. Dalili shine mun san cewa ba a yin aure akan cuta. Mutum ba zai auri wanda ba ta da lafiya ba, haka ita ma ba za ta auri wanda ba shi da lafiya ba, musamman da irin rashin lafiyan da ake iya kamuwa da cutan ne. Waɗannan kwanaki abin da muka yi noticing shine da yawa daga cikin ma'auratan da suke zuwa asibiti gwaji ba su zuwa da 'yan uwansu. Masu zuwa da 'yan uwan nasu da aka samu ba 'yan uwansu na gaskiya ba ne, wasu abokansu ne ko za su yi organizing don su zo su tsaya musu a matsayin shaidu don a samu a yi wannan gwaji a ba su sakamako. To ba ma shi wannan ne yake damuna ba. Abin da muka gane shine dukkan lokacin da ɗaya daga cikin ma'auratan yana da wani cuta na musamman wanda wannan cuta zai iya hana a ɗaura wannan aure, abin da suke yanzu shine in dai namijin ne ba shi da lafiya, to idan suka tashi zuwa asibiti ba shi namijin ne zai zo ba, zai turo wani abokinsa ne. Shi wannan abokin zai zo a madadin mijin. Ai mu masu gwaji ba mu san su ba. Da a ce ga wanda zai aure ta nan, sai mu gwada shi abokin mu ga lafiyansa ƙalau, a ba su sakamako su koma. Idan suka koma sai ya ɗauki sakamakon ya je ba mu asalin mai shi, kuma dama da sunan wancan ɗin ya yi amfani. In macen ce ba ta da lafiya kuma su sun san ba ta da lafiya, sai su ɗauko ƙawarta wanda za ta zo ta mai da gurbinta, amma sunan asalin wanda za a auren da a kawo, da a ce ita ce wace, kuma ba fa ita ce wace ɗin ba. Sai mu ɗauki jini mu kuma mu yi gwaji, in muka ga babu damuwa mu rubuta form mu cika musu a ba da certificate wanda da a je a yi aure da shi. Yanzu wanda ya faru jiya wanda ya sa ni wannan bidiyo ɗin shine case ɗin da muka samu a ɗan baya, wanda wasu ne suka zo gwaji, mace da namiji da abokansu suka zo gwaji, muka gwada su. Bayan an gwada su, tunda a garin da aka yi gwajin a garin za a ɗaura auren, sai Allah ya sa kuma coincidentally daga cikin waɗanda muke aiki da su a wajen gwaje-gwajen asibiti wasu suka halarci auren. Da suka je wajen ɗaurin aure, ban san wani irin aure aka ɗaura ba wanda har ya zamanto sun ga wanda za a aura, ita matan da za a aura ɗin. Shine sai ɗaya daga cikinsu yake ce wannan ita ce za a aura, aka ce ita ce za a aura. Sai ce to amma ai ba wannan ne aka zo da ita asibiti muka gwada ta ba, wata ce daban aka zo aka gwada, amma kuma ga wanda za a aura ɗin. Har ya ce a bashi sakamakon asibitin ya gani ya tabbatar da wanda aka yi ɗin ne ko ba shi ba. Da ya karɓa sai ga wanda muka yi ɗin ne shi aka rubuta a jikin sakamakon, amma fa yarinyar da za a auren ba ita ce ta zo aka gwada ta ba.
Wannan ya sa ya kira daga cikin waɗanda suke da hurumi na ɗaura auren, ya ce to fa gaskiya akwai damuwa, saboda su suka yi gwajin da za a yi amfani da shi a wannan wajen aure, kuma tabbas wannan yarinyar da za a aura fa ba ita ce aka gwada ta a asibiti ba. To wannan ya sa su masu ɗaura aure suka dakatar, suka ce to lallai in dai haka ne, to a sake komawa asibiti ɗin, a je da shaidu, a je a yi gwaji, sa'an nan a dawo da sakamako. Su suna nan akan tabarmar ɗaurin aure suna jira. Da suka zo asibiti muka ƙara gwadawa, sai muka samu ita wannan yarinyar da za a aura tana da juna biyu, kuma shi wanda zai aure ta ya san tana da juna biyu. Wannan dalili yasa bai zo da ita ba, ya ɗauko wata daban ya zo aka gwada ta a madadin wanda za a aura. Mu kuma da muka ga sakamako, muka ga lallai yarinya tana da juna biyu, sai muka rubuta sakamako muka ba su, ga shaidu kuma yau an zo da su, wanda suka koma da shi wajen ɗaurin aure. Wannan yasa aka fasa ɗaura aure. To lallai ina son ƙara jan hankulan 'yan uwa da abokan arziki, musamman waɗanda wato masu auren nan suke ƙarƙashin su. Ba daidai ba ne ka bar iya ita yarinya da shi wanda zai aure ta su je asibiti su je gwaji, saboda komai zai iya faruwa kamar yadda muka ga shi wannan wanda ya faru. Wato yanzu akan iya canza mutane, wanda za su je wajen gwaji daban, masu lafiya za su je su yi gwaji, amma za su yi amfani da sunayen asalin wanda za su yi aure ɗin. A rubuta sakamako a dawo da shi, su kuma su je su ba masu ɗaura aure, wanda da wannan takardu wato ake amfani. Saboda haka muna ƙara jan hankula na 'yan uwa, lallai mu ƙara sa ido dukkan lokacin da irin wannan wato hidima ya tashi na gwaje-gwaje, to a tabbatar da cewa waɗanda suka cancanci su je su tsaya akan wannan gwaji sun je sun sa ido. Muna fata Allah Madaukakin Sarki ya taimake mu, ya rufa mana asiri duniya da kiyama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.